Zuwa.
Ina yunƙuro, kai nake gani, ina waiwayo, kai nake gani, sannu malami, zo zauna kusa da ni, kayi alƙawari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wato a cikin wannan tasha ta mai albarka kukan samu wato labarai daban-daban, wato akan 'yan siyasa, mawaƙa ko kuma fitattun jaruman wato Kannywood waɗanda sun shahara kuma sun yi wato ƙaurin suna wato a nan arewacin Najeriya. Ba ma iyaka arewacin Najeriya ba, domin idan na ce muku iyaka Najeriya, wato gaskiya ba na yi ƙarya. Wato a nan arewacin Najeriya an kasance ana kallon fina-finansu kuma ana jin waƙoƙinsu, ko kuma wato har ƙasashen waje idan ka leƙa, in dai har muddin ana jin wato waƙoƙin fitattun jarumai waɗanda suka shahara a faɗin duniya, wato in dai fa ana jin Hausa, eh fa lalle na tabbata, kuma kun tabbata, ko ka tabbata ko na tabbata da fa eh lalle ana jin wato waƙoƙin waɗannan fitattun mawaƙa wato guda biyu. Na farko shine wato Auta MG Boy. Auta MG Boy sanin kanku ne nan, wato Auta MG Boy, ku dukkanin inda ka je a faɗin Najeriya, eh fa lalle sai ka ji wato waƙar Auta MG Boy. Kuma kamar yadda ku sani, wato kowanne shekara ko kuma ko na ce kowanne mako sai ya wato sakan muku waƙarsa, wato sai ya saki sabuwar album ɗinsa. Kuma ba wai yana saka bane ba don yin kansa, a'a, yana yi ne nan wato don ya burge masoyansa da ke wato a nan arewacin Najeriya, ba ma iya arewacin Najeriya ba, wato har ƙasashen waje. Wato na biyun kuma wato shine nan wato wanda kuka fi sani da suna Hamisu Breaker. Hamisu Breaker kuma sanin kanku ne na wato Hamisu Breaker shi ma fitaccen jarumi ne nan, domin yana ɗaya daga cikin wato wanda ake ji da su a nan arewacin Najeriya. Kuma dukkanin inda ka zaga, in dai fa har ana jin wato waƙoƙin Hausa, eh fa lalle ana jin wato waƙar fitaccen jarumin nan mai suna wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dukkanin inda ka je sai ka ji waƙarsa, domin shi ma ya cancanta kuma ya kamata wato a basa lambar yabo, kuma lambar yabon nan ba daga nesa nesa ba ko kuma tsakiya ko ƙarshe, wato daga farko farko, domin wato suna sakan wato zafafan waƙoƙinsu domin su birge masoyansu da ke wato a nan faɗin duniya. Wato kuma fa ba su tsaya iya nan ba, domin idan kana fuskantar waƙoƙinsu sai kaga wato har wato kalamai na soyayya, wato suna isar muku da kalaman soyayya ko kuma wato wani abubuwan dai da bai kamata ba da za ku ga bil'adam suna yi. Wato idan ka fuskanci waƙoƙinsu da kyau, wato fitattun jaruman nan guda biyu, za ka ji wato akwai abubuwan da suke isarwa a cikin waƙoƙinsu. Kan dai kuma ta ku ci gaba da tuntuɓar wannan tasha ta mai albarka, domin a shi kaɗai ne za ku ci wato gaba da.